Mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan mu, jar hula na akan mu, komai rintsi.
Mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan jar hula na akan mu, komai rintsi.
Ba ba komai ɗauri, komai duka ko matsuwa, komai tsananin wuya da zafi ko damuwa, komai zafin gashi na rana ko ƙonuwa, kuma komai turnuku da buyagin guguwa, komai rukuki da surkuki ko kuma dubuwa, duk hargagi da ta da kura da hayaniya, komai yunwa, kishin ruwa ko kuma matsuwa, Kwankwasa shine muke gani mai daraja.
Muka ƙara ƙirƙiran wato ainihin makaranta ta Islamiyya a da mutum 300 ne da kusan 60 suke makaranta a wannan, suke karatu a cikin wannan makaranta. Bayan haka muka ga ya dace Asabar da Lahadi mu ƙara ƙirƙiran makarantar matan aure a wannan gurin. Muka zo muka samar da wannan makaranta wadda yau duk wanda take karatu a wannan makarantar kyauta take yi. Wayannan malamai, wannan ƙungiyar ce ta ɗauko malamai sama da guda bakwai take biyan su duk wata, take biyan su albashi. Mu muke gabatar da wannan aiki gaba ɗaya. Sannan bayan haka wannan ƙungiya da ta ga zaɓe ya karatu, muka zo muka ta lissafin ya za a yi mu taimaka wa 'yan takarkarmu. Wannan abubuwa da muke yi, mun yi su ne gaskiya fi sabilillahi, ba tare tun da dama manufar dan Allah ne muke, ko ba ka ba? Daga baya ne muka samu shawara na cewa ya kamata a fitar da abin, amma dai Allah yana gani dai mun yi shi ne dan Allah. Shi yasa ma a baya duk ba mu ma bayyana ma kowa abubuwan da muke yi ba. Wannan yasa da muka zo muka ta tunani ya za a yi mu taimaka wa 'yan takararmu, muka zo muka haɗa mutane mutum 345. Na zo muka zo aka gabatar da taro wanda mun gayyata manya-manyan bayan Allah, wasu sun samu damar zuwa, wasu kuma sun turo wakilansu. Muka zo muka tallafa wa musamman mata da suke sana'ar awara, muka tallafa wa masu sana'ar kosai, muka tallafa wa matasa da suke sana'ar rake, muka tallafa wa matasa da suke ko kuma ce yara da makarantar boko da kuma almajirai ma 'yan makarantar allo. Sannan muka ɗan kai abubuwan sadaka don a taya mu da addu'a Abba Kabir Yusuf ya yi nasara a zaɓen da aka gudanar a baya na gwamna a jihar Kano. Sannan bayan haka, lokacin da harkar sallah ta zo, muka ga akwai mata da muka yi wannan tafiya da su wanda sun taimake mu ƙwarai da gaske. Tafiyar ɗaya muke da su na tsarin Kwankwasiya, muka kira su kuma aka tallafa musu da ɗan abin da za su ɗinka da sallah. Sannan da dai ayyuka da dama wanda wasu abu sai dai a bayani ma da za ka iya tuna ko kuma daga baya, ba zai yi duk in faɗa ayyukan da muka yi ba. Kuma wannan nasara gaba ɗaya mun same shi ne a ƙasa da shekara ɗaya. To muka ga bisa ga shawarwari da na samu daga bakin mutane masu daraja, muka kira, ya zo muka zauna, ya ce to wannan al'amari kamata ya gaskiya a faɗaɗa ta, a shigo da mutane da za su taimake ka a kan wannan tafiya. Aka shigo da mutane kamar yadda muke ganin wasu daga ciki, wasu kuma suna hanya, wasu kuma sun ɗan ba da uzurin su ba su samu damar zuwa ba. Saboda ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, ko ba ka ba, ko kuma ce ƙarfi da ƙarfi, ko a zo a haɗa don a taimaki wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Gwale. Mu zo a yi tafiya mai kyau, mu ƙara taimaka ma al'umma. Ni a yi gaba ɗaya, ko ba ka ba? Sannan a yadda ni na ɗauki wannan tafiya, wani hanya ce da ni nake sa rai na ƙaddara a zuciyana insha Allah zan iya samun aljanna a cikinsa. Saboda haka nake fatan dukkanmu kowa ya sa haka a ransa. Duk wanda aka kira shi ya zo a yi wannan tafiya, wallahi tafiya ce ta Allah, tafiya ce ta taimakon al'umma, tafiya ce ta neman aljanna. Saboda haka a zo dukkan mu haɗu, mu haɗa kai, mu kawo ci gaba wa al'ummarmu na jihar Kano gaba ɗaya. Kuma bayan haka na manta, wannan ƙungiya aƙalla a yanzu mun samar wa da matasa sama da mutum 65 aikin yi, wanda kowanne a yanzu haka in ban da yau wataƙila babu aiki ko akwai ba rana ba ne na aiki, gobe kowa zai shiga aikinsa, suna nan suna aiki ƙasa da albashin na ƙarshe a ciki shine mai ɗaukar naira 18,000.
A cikin su kusan mutum 65 suna yin aiki. Kuma daga baya muka zo muka buɗe wannan gurin. Wannan gurin akalla sama da mutum 15 ne suke cin abinci a gurin. Kullum tunanin kenan mu faɗaɗa, mu buɗa, a shigo da al'umma, mutane marasa ƙarfi su shigo don su samu taimako a cikin wannan tafiya. Wannan shine dalilin kafa wannan ƙungiya, kuma shine irin ayyukan wannan ƙungiya. Wannan ya sa muke so kowa ya zo mu haɗu mu tallafa wa al'umma. Ba wai ko mu kaɗai da muke cikin wannan tafiya ba, a'a, kuma da kuka shigo ku zo, mai hali shi ma ya shigo, ko ba a nan baka taimaki al'umma. Wannan dama shine tsarin Kwankwasiya tun ba yau ba. Ni tun ma ban kai haka ba, gaskiya tafiyar Kwankwaso take burge ni, nake sha'awan irin ayyukan da yake yi. Da talaka ya san me yake a Najeriya, da talaka ya san halin da yake ciki a Najeriya, wallahi talaka a ƙasan nan bayi da wani masoyi, bayi da mai ƙaunarsa tsakani da Allah, bayi da mai burin ya taimake shi tsakani da Allah, bai da wanda yake baya bakin cikin ci gabansa kamar da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wallahi inda talaka ya san abin da ya dace, wallahi lokacin da aka ce da Rabi'u Musa Kwankwaso bai samu nasara a zaɓen fidda gwani ba da muka yi a wancan garin na Port Harcourt, wallahi ni dai da na fito ranar kallon al'umma nake, na ɗauka mutane zan ga suna cikin wani mugun tashin hankali, suna kuka, suna nuna baƙin cikinsu. Wallahi wallahi sai na ga akasin haka. Sai na ga wannan ya kamata akwai gyara fa, ya kamata mu daɗa faɗakar da mutane ma tukuna su san su waye su. Saboda haka a taƙaice wannan shine bayani da zan yi takaitacce a game da wannan. Daga ƙarshe zan gabatar da tsarin shugabanci na wannan tafiya da muka tsara, kuma ba mu muka tsara ba, Allah shine ya tsara. Duk wanda ya tsinta kanshi a cikin wannan tafiya, to muna fata tsakaninsa da Allah ya tsaya ya ba da gudunmawa ƙwarai 100%. To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir
Kwankwasiya, muna godiya ga Allah, an kafa ta akan ginshiki na gaskiya da tsari na ƙaunar jama'a da tsari wanda yake na ci gaba. Wannan tsari muna addu'a Allah ya ci gaba da bashi nasara na yadda mutanenmu da suke wannan jiha da ƙasa za su samu sauƙi irin wannan yunwa da muke fama da ita, irin wannan rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan, da sauran abubuwa marasa kyau wanda kowa ana ya san su, ba sai mun lissafa.